الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar Asabat, muna yammaci na 10 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 4, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. Ga mu a wannan lokaci bayan mun idar da sallar la'asar a nan cikin garin Rigacikun, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na garin Rigacikun gab da bakin titi, masallacin da muka raɗa ma suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora, ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu, ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu, ya hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Muna cikin Suratun Nahali, za mu tashi kan aya ta 93, kuma tafsirin yana gudana ne a cikin littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wallafa marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Now.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Walau sha Allahu, idan da Allah ya so, idan da ya ga dama, laja'alakum ummatan wahida, da sai ya haɗa zukatanku ku zama al'umma ɗaya, dinin wahidun, ya zama ba wani wanda ba musulmi ba, ya zama ba wani kafiri, a bambamce-bambancen aƙida ma ya zama duk matafiya iri ɗaya. Walakin
ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Walakin, to amma da yake mashi'a ce ta Allah, yudillu man yasha'u, Allah shi ke batar da wanda ya ga dama ya batar da shi, kuma baka isa ka tuhume shi ba. Wa yahdi man yasha'u, kuma ya shiryar da wanda ya ga dama, kuma baka isa ka tambaye Allah dan me ba. Ka san inda Allah ya more ma mutane da ba a ganin shi. Wato da ana ganin Allah gaba da gaba da ya sha complain. Wani gaba da gaba zai ce ma Allah, ni dai gaskiya baka kyauta mun ba.
Domin tare muka yi primary school da wani, muka yi secondary, muka yi jami'a, shi ya zama shugaban ƙasa, ni ka banni tantiri. Mun gane wannan? To, iko ne, mashi'a ce ta Allah. Bayan haka,
ولتسألن عما كنتم تعملون.
Allah ya ce wala tus'alunna, kuma wallahi idan alkiyama sai abin nan idan ta zo sai an tambaye ku amma kuntum ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa, lutujazau alaihi, domin ai maku sakamakon aikin da kuka aikata a kansa. Na'am.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها.
Na'am.
فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله.
Na'am.
ولكم عذاب عظيم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara maimaita mana maganar da ta gabata a baya. Wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum. Kada ku riƙi rantsuwoyinku su zama dakhalan, wato su zama abin da zai shigo wanda ba shi a ciki. Kawai ku riƙa yin maganganu wato wa'inda yake na rantsa-rantsan ƙarya, ta aƙidul aiman ma'al indiwa alal khadi'a, ku yi rantsuwa alhali a ƙarƙashin rantsuwar akwai lauje a cikin naɗi. Kun yi rantsuwar amma kun samu wata ‘yar kwana kun ɓoye a ciki, ba gaskiya kuke nufi ba. Allah ya hana irin wa'innan abubuwan, ba su da kyau. To idan kuna irin wannan mummunar ɗabi'ar, fatazilla qadamun, sai ƙafafuwan ku su goce daga asalin hanyar musulunci, ba da subutiha, bayan ko da ƙawahunku na tabbatattu, kuna tsaye, istiqamatuha alaiha, da kuna tsaye daram, to sai ƙafahunku su goce su zame saboda kun shigo da abin da ba shi ba. Mun gane wannan? Bayi da kyau irin wa'innan abubuwan. Wata zuƙu su'a, kuma ta dalilin wannan za fa ku ɗanɗani azaba ba'ada bima sadattun an sabilillah, saboda yanda kuke kange mutane daga bin hanyar Allah, ai bisaddikum anil wafa'i bil ahadi, kun shiga wata hanya dan ku toshe hanyar da za ku cika alkawari, sai ku lankwaso wata magana daban. In an maku magana sai ku ce ai lokacin da nike maganan na ce mai kaza. Bisaddukum gairukum anu, na toshe wasunsu daga gare ku, li'annahu yastan bikum, alhali ga abin da shari'a ta dora a kanku. Walakum azabun azim fil akhirah, kuma idan alkiyama ta tsayu kuna da azaba mai radadi idan alkiyama ta tsayu. To kaga akan rantsuwa kenan, mutum ya zo ya rantsuwar ƙarya don ya zalunci mutane, ya rantsuwar ƙarya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma ya san abin da ya faɗi ɗin nan ƙarya ne ba gaskiya ba ne. Wannan bayi da kyau. Allah ya sauka. Na'am.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Bayan wannan an hana ku cinikin addini. Wala tasharu bi ahadillahi samanan qalilan min ad-dunya. Kar ku riƙa rantsa-rantse dan kadai kurin kuna so ku samu ɗan amfanin duniya ɗan kaɗan, bi an tanquduhu li ajalihi, ma'ana ku warware rantsuwarku saboda kuɗin da za a baku. Ku je kotu a sa ku ku yi rantsuwa, haƙƙin wani ya halaka, Dan kaɗai kurin za a ɗan baku wani abu. Kar ku riƙa irin wannan ɗabi'ar, ba ta da kyau. Inna ma inda Allahi,
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Inna ma inda Allahi, kaɗai kurin ladan da za ku samu a gurin Allah, huwa khairul lakum, ya fi maku alkhairi, mimma fi duniya, fiye da abin da ke cikin duniya, in kuntum ta'lamuna zalika, in kun fahimci haka, fala tanquduhu, kada ku riƙa warware rantsuwoyinku dan kawai a ainihin ɗauki wani abu a baku. Mutum ya je kotu ya rantsuwa, ya rantsuwa da Allah gonar wane ba tashi ba ne, ta suwana ce, dan kaɗai kurin yana tunanin za a bashi wani abu na rabon duniya kaɗai. Ko ya je rantsuwa a ɗauki haƙƙin wani a bashi kuma ya san ba haƙƙin shi ba ne. Kar ku riƙa yin irin wannan, ba yi da kyau irin wa'innan rantsa-rantsa. Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma indakum yanfadu, duk abin da ke tare da ku zai ƙare. Wa ma inda Allahi ba, abin da ke gurin Allah shi ke wanzuwa, amma duk abin da ka tara na cuwa-cuwa wallahi zai ƙare. Kamar ta bakin Hausawa, garin banza a farau-farau ɗin wofi yake ƙarewa. Kuma ka je alƙiyama ta tsayo, Allah ya yi maka hisabin abin da ka ɗauka. Kuma in mutane na da hankali, ku yi la'akari da wasu masu mulki wanda suka tara kuɗaɗen zalunci. Ka ga mutum ya tara kuɗi na fitar hankali, yana da gidaje a guri kaza, yana da kuɗi kaza a banki, yana da dollars, yana da pounds, yana da sterling, yana da riyal, yana da Deutsche Mark, yana da kaza a gida a akwatuna. Wani ma a wata gwamnati da ta gabata nan kusa-kusa a baya, ramin sako away ya sa aka tona ya binne kuɗi maƙudai. Wani kuma tankin ruwa ya sa aka binnan, ga tankin ruwa a gidan shi, kana ganin kamar tankin ruwa ne, ashe kuɗi ne a aje. To amma wallahi da zaran irin waɗannan mutanen sun shekara 4 ko 5 ba aikin gwamnatin a hannunsu, waɗannan kuɗaɗen da aka tara sai ka neme su ka rasa. Sai ka ga an shiga cikin mummunan talauci. Ka san shi wanda ya tara kuɗin haramun, to idan aka sauke shi daga aikin gwamnati, minista ne, gwamna ne, kwamishina ne, waye shi, to wai dan kar ka ɗauka ya gaza, to hidimar da ya saba yi yana gidan gwamnati sai ce wai ita zai ci gaba da yi yanzu ma, kakkure yana shi kuce kuɗin shi ya ƙare. Saboda haka nau'in abincin da aka saba ɗorawa a dining table a kullum, to irin shi zai ce za a ci gaba da yi mashi. Na? Wai zara baya barin dami. To ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga duk abin da aka tara ɗin ya ƙare. Kuma da ya haɗa harkar kasuwanci da wani, yana samun wata gaba shi wancan ɗin in yi mai wani sara, shi ma ya wabci nashi, shi kenan. In aka yi magana ya ce shi ma a gidan kaza nashi ya samu, ya ƙudunduno a shar, shi ma ba da haka ya tara kuɗin ba. Eh, barayi sun haɗu da yan fashi. Ita wani da aka ce barayi sun fita sun haɗu da yan fashi, wani babban mutum kawai sai yan fashi suka yi diran mikiya a gidan shi wajen su 12. Yana ɗaki da ya ji dirarsu da shigowarsu, sun sassa max, sun rurrufe idanuwansu. Nan da nan yana ɗaki sai ya sa doguwar riga sai ya sauko. Ya sauko ya mimmiƙa musu hannu aka gaisa, assalamu alaikum, duk aka gaggaisa.
Ya ba su kujera suka zauna. Ya ce, kun iso lafiya? Suka ce lafiya. To ina zuwa. Ya je ya shiryo kuɗi a Ghana Must Go, ya fito da su. Ya ce, waye shugaban a ciki? Ya ce ni ne. Ya ce to gashi. Ya ce ai da kun gaya mun za a zo, ai da an yi tanaji fiye da haka, don duk abin namu ɗaya ne, mu ma da haka muka tara. Ya raka su han mota suka yi sallama, Allah ya nufa aka rabu lafiya. Kaga Allah ya nufa ya tsira da mutuncin shi da ran shi, sauran al'amura kuma sai an je can gaban Allah a tantance wayannan kuɗin ya suke. Allah ya sauka. Na'am.
وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wala yajziyanna allazina sabaru, kuma wallahi Allah sai yayi kyakkyawan sakamako ga waɗanda yake suka yi haƙuri min alwafa'i bil Uhud. Kaga har yanzu magana alƙawari ake. Kaga masu cike alƙawarin nan, to wallahi sai Allah ya yi masu kyakkyawan sakamako na ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka aikata, li jazaa'i min amalihim allazi kanu ya'malunahu fid dunya, na sakamakon abin da suke aikatawa a nan gidan duniya. Ai ajaran hasanan, Allah zai ba su lada mai kyau, ai au ajaran muda'afan, ko kuma Allah zai riɗiɗɗin ya ladansu, alhasana bi ashari amsaliha, in kai ashara guda ɗaya Allah ya baka 10, ila saba'i mi'a, har zuwa mi'ata dhi'ifin, har zuwa 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana riɗiɗɗin ya ladan ya fi haka ga wanda ya ga dama. Kaga wannan fa kan cika alƙawari ake ta magana. Amma yau an wayi gari cika alƙawari yana nema ya zama matsala a gurin al'ummar musulmi. Cika alƙawari yana nema ya zama matsala a gurin al'ummar musulmi. Allah ya sauka. Man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Na'am.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ana son bawan Allah ya riƙa yawaita yin ayyuka na alkhairi dan gobe. Mutum ya riƙa yawaita yin ayyuka na alkhairi dan gobe, ba gobe Lahadi ba, gobe alkiyama. Ka tanada ma kanka nafiloli, ka tanada ma kanka ayyuka na farilla, ka tanada ma kanka taimakon bayin Allah waɗanda ka ɗara, ka tanada ma kanka ayyuka na alkhairi. Man amila salihan, wanda diye aikin ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani da Allah, to ka ji wata gara ɓasa da Allah, ku dubi kalmar nan da za ta biyo baya, falanuhuyannahu hayatan ɗayyiba. Allah ya ce wallahi za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Idan ka zamanto ka tasa aikin alkhairi gaba, sai ka ga baka da matsala a rayuwarka, sai ka ga baka da matsala, kana zaune cikin aminci da walwala. Jiya muke magana da Alaramma, akwai wani AIG ana ce mai Alhaji Abbas, Muktar Abbas, AIG ne. Allah ya nufa ya yi aikin shi na police lafiya, ba shiga matsalolin da bai dace a shiga ba, ba cin mutuncin mutane, ba danne ma mutane haƙƙinsu. Wallahi idan ka ga rayuwar shi a yau, yana nan cikin aminci da walwala da ci gaba. Ya gina masallacin juma'a a gidansa.
A kowane lokaci in ka ga yanda bayin Allah ke taruwa, ana cin abinci, ana walwala, ana abubuwa, bayi da damuwar komai. To da zaran Allah ya nufa ka yi rayuwa, rayuwa mai kyau, ta yi ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya. To wanda duye wannan, falanuhuyannahu hayatan ɗayyiba, to sai mun rayar da shi rayuwa mai kyawu fi duniya, a nan duniya Allah ya ba shi arziki na halal. Au bil qana'a, in ma Allah bai ba shi dukiyar ba sai Allah ya ba shi qana'a. Bai zarme ba akan neman abin duniya, faɗa can gidan, je can, je can gurin, yana ta hauma hauma, shi kullun sai ya tara kuɗi, sai ya tara abin duniya. Wallahi da ka tsara kanka, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, sai ka ga rayuwarka cikin mutunci da jin daɗi da walwala ba kaskanci. To bayan Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi irin wannan ayyuka na ƙwarai, zai raya su rayuwa mai daɗi, wala najziyannahum, kuma wallahi sai mun saka masu, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sai mu ɗauko, idan Allah zai bincike, sai a ɗauko cikin ayyukan alkhairin da suka aikata ina mafi kyau a ciki. To sai a ɗauko wannan aikin sai a yi ta dublin nashi, a riɓiɓɓin yashi da mafi kyawun abin da suka aikata. Ai bi jaza'i ahsani mimma yastahiqu amalahum, sai a saka masu da mafi kyawun abin da suka aikata. Kila sun cancanta ne a ba su lada 100 kadai, to amma sai Allah ya ninninka shi ya zama billions, allazi kanu ya'malunahu fi dunya, abin da suke aikatawa a duniya. Wa innal hayata at-tayyiba fi dunya, kaga rayuwa mai daɗi a duniya, la tamna'ul ajru fil akhirah, kuma ba ta hana lada a lahira. Mun gane wannan ko? Shi yasa da abin da aka ɗauka, da an ga wani dukunkunannen abu mara kyau sai a ce ai wannan abun na malamai ne. Mun gane wannan? Ko kuma in an ga malami a cikin wadata sai a riƙa mamaki, ana ganin kamar Allah ya yi kuskure, ya aka yi Allah ya aje ni'iman nan a wannan gurin. Akwai wani abu da ya faru da ni, na sha maimaita shi. Na sai wata jeep ta farko, wata fara, kila yanzu ana magana shekara 30 ne ko 25 ko da bakwai, bai dai kasa haka. Sai na je wani layi nan cikin garin Kaduna, ana ce ma gurin Alkali Road. Na shiga da na yi fakin zan yi sayayya, kafin in gama fakin sai wani mutum ya ce malaman nan. To Allah ya nufa na ji maganar. Da na zo ne fakin da mota, sai na zo na gaisa da su, ina gaisawa har na zo kan shi. Da na zo kan shi sai na riƙe hannun shi na ce Allah ya yi kuskure ko? Ya ce malam me ya kawo wannan magana? Na ce Allah ya yi kuskure ya ba malami wannan motar. To malam me ya kawo wannan? Na ce ai na ji abin da ka faɗi kafin in faki. Na ce a garin nan na Kaduna kaga karuwa da mota ba kai mamaki ba. Kaga ɓarawo da mota ba kai mamaki ba. Kaga kawali da mota ba kai mamaki ba. Jahili wanda bai iya rubuta sunan shi hagu ko dama ka gan shi da mota ba kai mamaki ba. Kaga maroƙi da mota ba kai mamaki ba. Sai ni da nike malamin addini shine kake ganin ni ban cancanta in hau mota ba? Ya dokar da kai ya shigo. Na ce kai kullum, ku kullum abin da kuke so malamai su riƙa Allah ya baku mu samu. To mu ba ma Allah ya baku mu samu, mu abin da muke roƙo Allah ya ba mu mu baku. Sai na shiga shago ne sai har abin da ban so saya ba ma sai da na saya.
To bayan na fito da gari ya waye, sai wasu daga cikin waɗanda ke majalisin sai ga su a gidana. Malam, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ai jiya ka biya mu wallahi. Nace me ya faru? Yace wannan mutumin daman ɗabi'ar shi kenan, zagin malamai da cin mutuncin mutane. Duk inda ya ga malamin addini cikin wata ni'ima ko walwala, sai ya ci mutuncin shi, sai ya aibanta shi. Yace wallahi, suka ce wallahi mun ji daɗin abin da kai jiya. Alaramma, qul man harrama zinatul
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Qul.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Sai Allah ya ba masu irin wannan tunanin wannan amsar kafin su faɗi maganan ba. Allah ya ce qul man harrama zinatan lati allati akhraja li ibadihi, kace masu wane ne ya haramta ma bayin Allah ado ko kawa, wa ɗayyibati minar rizqi, da abu mai daɗi na arziki, wa ya ce haramun ne ga malamai? Tunda maganan muke kan malamai, wa ya ce haramun ne ga malamai? Ko ba ku taɓa zuwa Saudiya ba ne? Larabawan Saudiya in za su sa alkyabba, motar da za su shigo ran nan direbobin za su ɗauko ta yi daidai wa daida da alkyabbar da suka sa a wannan ranar. Gobe in za su shigo wata motar, alkyabbar da suka sa sai a ɗauko mota daidai wa daida da irinta. To kawai dan nan kukun raina malamai. Wani famina sakatare a wata ma'aikata a Abuja, mahaifin shi liman ne a kudu can cikin Yarabawa, sai mahaifin ya rasu. Da mahaifin ya rasu, bayan kwana kaɗan sai rubuta ritaya daga aiki, zai je an shi limancin baban shi. Sai wasu ma'aikatan ofis suka zo suka zage, ka bar faminan sakatare a ma'aikatar gwamnati babba, ka je ka anshi limanci. Ya ce ai ba ku san ai limancin ba irin naku ba ne na Hausawa, ai ba irin naku ba ne, ai mu can ka je bari wata rana ina liman din gayyace ku ku ga yadda ake girmama limamai. Wallahi yanda Yarabawa suke girmama limamansu da mutunta su, su gina masu gidaje, su sai masu motoci, su yi masu wadataccen albashi, su tara masu abin da ba za su je suna takaffu ba. Mun gane wannan? To amma a nan sai ka ga liman yana nema ya zama abin tausayi tsakanin mamu. Ranar Juma'a a cika masallacin nan da motoci na alfahari na garari, masallaci ya cika, haraba ta cika, kan titi ya cika, saman benen nan ya cika, amma babu mamaki limamin ya tashi ya koma gida ba abinci faɗi. Wani limami a masallaci ya yi ruku'u haka, maimakon subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, a cikin wannan lokacin sai aka ji yana girgiza kai, yana wannan abu da ciwo yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi ƙari a sallah ko ba yi ƙari ba? Kaga ba diya ta samu. Kafin a ƙare shi sallah kuma aka sake yin ƙabliya. To ana sallama sallah sai wani mai hankali sai cire hula, sai bi sahun farko, jama'a a taimaka fi sabilillahi. Sai ga kuɗi 3,200 an tara. Da aka gama Sai ya ɗauki 1,200 shi wannan mutumin, sai ya sa a asusun masallaci, sai ya kawwama liman daga can gefe, sai ya ba shi 2,000, ya ce akaramakallahu, ga wannan aje a yi cefane. Ya ce Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Ashe kana da hankali haka? Ai da kai ne ma ya kamata ka zama ciyaman ɗin kwamitin masallaci. Ina fata muna fahimtar wannan darasin. A gabana wata rana wasu mutane suka ciko mota uku suka zo gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kowa cikin fushi tare da limaminsu. Sun kawo ƙarishi yana zuwa taron suna, yana zuwa sadaka uku. Ana gama bayani duka, shugaban kwamiti ya yi bayani, wannan ma yi bayani, malam mu a matsayinmu na ahadi sunna, limaminmu yana zuwa sadaka uku, yana zuwa taron suna, shi yasa muka mun yi ya bari, ya ƙi bari, shi yasa muka kawo ƙarashi. Malam ya dube su ya ce nawa kuka yi mai albashi? Shiru. Nawa kuka yi mai albashi? Shiru. To in bai je taron suna ba da sadaka uku, so kuke ci ƙasa? Haka yake faruwa. Saboda haka Allah ya ce ka gaya masu qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi fil hayatid dunya wa tayyibati ko minar rizq. Ka ce waye ya haramta wannan? Sai Allah ya ce qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Wannan na masu imani ne a nan rayuwar duniya, kuma tasu ce khalisatan yawmal qiyama, kuma a can ranar tashin alkiyama su kaɗai za su ma samu wannan. Saboda haka 'yan kwamitin masallaci, 'yan kwamitin masallatai, ku riƙa taimaka ma limamanku da albashin da za ku riƙe su, ku riƙe mutuncinsu, su daina yawo gidajen attajirai suna bara. Don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi ma limamanku da ladananku albashi wanda za ku riƙe mutuncinsu. Domin idan liman ya je ya ciwo ƙamuya-muya a cikin shi, ya zo ya maku sallah, ba tashi sallah kuma ba taku. Saboda haka ya kamata a dubi wannan da kyau. Allah ya mana jagora, amin. Wa ba'da an zakara Allah ta'ala annahu anzala alkitaba ala rasulihi. Bayan Allah ya yi bayanin cewa ya saukar da littafin shi ala rasulihi ga manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tibyanan, dan yayi bayani wa hudan wa rahama, wa zakara ayatun shamila, kuma ya ambaci ayoyi shamila lima fil kitab, ga abin da ke cikin littafi. Summa Aqaba fi ma ya'ti, sai kuma ya ambata ga abin da fi ma bima ya'ti, wato ga abin da zai zo nan gaba, bi adabin min adabi qira'a, wato ladubba cikin ladubban qira'ar Qur'ani, na ainihin ladubba na qira'atu zalikal kitab, wannan littafi na Alqur'ani. Faqala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce:
ولقد